Na'am.
Wanda ake ce ma Hamza. Babangida kenan ko?
Ɗa ne.
Ɗa ne. Ɗa ne.
Kaga uwar shi ɗin.
Na'am, to.
Kaga uwar shi ɗin.
Allah sarki, Hamza.
Eh.
To baba, an ce akwai abin da ya faru da Hamza tsakanin shi da wa'annan mutane.
Su lokacin da suka taho ga wannan faɗa, lokacin nan Babangida to ya ci faɗa da zuci.
Allah sarki. Ƙarfin shi bai kai na faɗan ba.
Eh, bai kai ga inda zai faɗan ba wannan.
To baba, akwai wani shiri da ake wa mutum na musamman don tunkara faɗa ko kuwa yake?
Eh. In baka mance ba, ka ji ana faɗin wani mutum Gulubba. Na ƙuncin Kalgo. Gulubba abokan gaba suka kashe shi. Da abokan gaba suka kashe shi, ya bar ɗa ɗaya. Shi Gulubba. Duk lokacin da aka taho, in aka shekara yaro har ya kawo ƙarfi. Kambun Gulubba, uwar yaro ta ɓoye wannan kambu. Da ta ɓoye wannan kambu, yaro har ya kawo ƙarfi, ana ce mai Musa. Musa har ya kawo ƙarfi. Ya ce, shin wane ne ya kashe uba ne?
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai uwar sai ta ɗauko kambun, sai ta ce, sa mu gani. In ya sa, da ya sanya sai kambu ya faɗo, sai baka isa faɗa ba.
Da ya sa kambun sai kambu ya
Eh, bai isa faɗa ba. Sani har ya kai ya sanya kambu, kambu ya tsaya.
Ya kama jikin shi.
Eh. Uwa ta ce mai, to ka ji wanda ya kashe ma uba.
Kayya, ta san lokacin ya gasgata.
Sai ka ji wanda ya kashe ma uba. To shi kuma wanda ya kishin shi ma ya mutu.
Allahu akbar. An ɗauki fansa kan shi.
Eh, ya ce to, ai ya bar 'ya'ya, sai an yi faɗan.
An gadan masa da abu.
Yawwa, to saboda haka suka yi faɗan. Ya ci galabar su yanda aka kashe mai shi ma ya kashe. To saboda haka Babangida ya ci faɗan da zuci ne.
Yo Allah.
Eh, amma bai yi da kai isa faɗan ba, amma da ya sake shekara, aka ce ya shekara ɗaya, ya shekara biyu.
Da shi kenan.
To da ya kai inda faɗa yake.
La hawla wala Wato zuciya
Da ya kai ga faɗa. A ko yanzu garin Ƙaya da kewayen Ƙaya, abin da suke faɗi da shina da rai. Lokacin da mutanen Ƙaya da sarakin Ƙaya suka ce za su naɗa ni sarkin Tauri. Ce da shina da rai da shi suka naɗa.
Wato da an hutar da kai.
Eh, da shi suka naɗa.
Allahu akbar.
Amma tun da ba shi da rai, shina da magaji. Amma magajin nashi ba a san shi ba irin yadda aka san shi.
Allahu akbar. Shi wannan yayan shi Audu kenan.
A'a, yana can.
To, na'am, yana can.
Yana can.
Na'am, na Na gane.
Yana can.
Na'am.
To shi ne wanda nake ce ma, in Allah da bana shi za a naɗa.
Za a naɗa, na'am.
Eh.
To shi artaban shi ta ƙare shi da
To wannan abu suka ta daɗa gayya ne, gangami ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan Kolo aka yi wannan rikicin.
Sunan inda aka yi waɗan kenan.
Eh, Ɗan Kolo.
Na'am.
Eh, Ɗan Kolo, an wuce Maɗattai sai Ɗan Kolo.
Na'am.
To, shi ne nan wannan rikici ya samu an halbi abokin shi.
Allahu akbar.
Ya ta kama.
Inna lillahi wa
Ya tsare aboki. Aboki na tahiya, yana biye da aboki.
Allahu akbar.
Shi an halbe, an halbe, Allah ya sanya bai faɗi ba. Aka komo faɗan gaba da gaba, suka ga ba su ci shi ba.
Kayya.
Aka ɗamra shi ga mashin, mashin ya cire.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi ne suka shaƙa mai wannan hoda. Da suka shaƙa mai wannan hoda, daɗa ya bi aboki, ya tadda aboki, ya tsare aboki. Aboki ya faɗi, shi ma ya zamna waje guda. Aboki ya mutu nan, shi ma ya mutu nan.
Kai.
Eh, wanda ya ɗauki na wayar ruhe su, wani mutum na Ɗandume. Ya ce, "Dan Allah, ƙyale shi, shi zai rufe su."
Shi can aka rihe su.
Eh, shi ya yi masa komi da komi. Sai ba a kawo su gida ba, shi zai rufe su, Ɗandume aka rufe su.
Kai. Allah ya gafarta mai.
Saboda haka Baban
Allah ka sa ya huta. Baba, kuma duk wannan abu bai sa ka ji irin ɗarba cikin zuciyarka game da Mutanen nan irin ka ko ka ƙyale su ko ka nemi sulhu ko wani abu.
A'a, ran da aka ta yi wurin rihe shin can ɗin, shi wannan wanda nake ce ma za a naɗin shin bana. Wallahi, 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 leda ce irin ta fiya wuta ɗin nan cike da kitse da hanji ya kawo mani ita.
Na biyu baba?
Eh, na mutanen waɗanda aka kashe ran nan ɗin.
Wato an ɗauki fansan ma.
Eh, cikin garin Ɗandume, cikin garin Ɗandume aka yi wannan, cikin garin Ɗandume.
Kayya! Ɗandume ta gabacin Funtuwa.
Cikin garin Ɗandume.
La haula wala quwwata illa
Na aka yi wannan, ba wai ba ne, ba yanke ba ne. Kuma Ɗandume ni ba baƙo ba ne. Ɗandume ni ba baƙo ba ne. Sarkin taurin garin nawu ne, samarin shi nawu ne.
Babban magana.
Eh, shakiyan garin nawu ne, saboda shakiyan garin Ɗandume su Alhaji Audu Bokolo, to nawu ne.
Allahu akbar. Kayya! Babban magana.
Eh, nawu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaji, saboda haka wannan ai dai ta niyya. Ni ina gaya ma maza ai ta niyya dai. Mai fashin tuwo shina da kunyar baƙo.
To wai ni baba.
Yanzu ka gani yanzu yau gashi ka zo, ina da kunyar ka yau.
To ai baba, ni nan gidan ai ya zama gidanmu.
Eh, ai.
Kuma baba, ai tsaya ka ji. Ai yanzu wannan zuwan da na yi, ina da yaƙinin cewa Audu kila bai sanar da kai ba, saboda jiya da daddare muka yi waya da shi Audu. Na ce mashi zan zo, ya ce to dare yayi bai da damar da zai shiga yanzu ya ga baba, amma in bari gobe da safe zai ga baba. To ni kuma na san Audu da hidima. Tana iya yiwuwa Audu ya ma manta.
Ban ma gan shi ba ni duk wunin nan.
To.
Ban gan shi ba.
Baba, ai ni abin da aka yi man nan gidan ya yi ƙarfin a ɗauki tuwo a bani. Amma in na ji kana cewa wai kana gaya ma maza su ƙara shirawa, mai fashin tuwo yana da kunya.
Yana da kunyar baƙo.
To wai baba, sai in ta kallon kana jin har yanzu zuciyar nan taka kamar irin lokacin da kana zuwa Katsina hawan sallah ne. Kamar irin kana jin har yanzu wa irin kana jin lalle lalle har yanzu wa kai baba ko
Kaga ko yanzu, kaga ko yanzu, wallahi, wallahi, irin yadda nake jin rayuwar nan tau. Yo ni da na san akwai inda za a kai ni a sake maido ni kamar shekara 20 ma da ta wuce
na. Babu wurin baba.
Da sai in ce a kai ni.
Kayya.
Wallahi duk ɗan abin da garin sai, duk ɗan abin da garin sai in ce a ɗauka a maida nan.
Inna ilaihi raji'un. Wato har yanzu kana jin ina ma a ce ƙuriciya za ta dawo.
Haba, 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 haba. Ɗinya ta nuna ɗan biri ya makance.
La haula wala quwwata illa billah. Kayya.
Eh, ɗinya ta nuna ɗan biri ya makance.
Wato ga abubuwa suna taso ma duniya, ga zuwa ƙarfi ya taho ƙarewa.
Haba, haba, haba.
To bari ka zo na labarin.
Yo gabanmu, gabana, na rantse da Allah, gabana ƙato ba kirari sai dai ina ƙyale shi.
Allah baba.
Alƙur'an ƙato bai kirari sai dai ina ƙyale shi. Sai dai ina ƙyale shi.
Oho. Kai, baba bari ka zo na labari.
Na'am.
Kwanan nan aka ce Amerika za ta yaƙi Najeriya.
Na'am. Za ta yaƙi Najeriya.
Kana ganin akwai wani shiri da za ku iya yi ku yaƙi Amerika ko ku yi abin yake da ta ce wai Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da za ta kawo ma
Ya ai yanzu, yanzu ba garin Abukur ba.
Eh.
Eh?
Eh.
Wallahi, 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 wallahi bakin gidana kaɗai.
Na'am.
In aka ce ga wani abu ya taso ma Abukur, har dai in za a bani oke, bakin gidana kaɗai yana tsare Abukur.
Allah baba.
Alƙur'an yana tsare Abukur. Bakin gidana kaɗai, billahi lazi yana tsare Abukur. Bakin gidana kaɗai yana tsare Abukur.
To baba, ba ka ganin su America nan da jirage da nukiliya da komai suke yaƙi, kana ganin duk da haka akwai ranar da taka?
Yau, yau wannan, yau ba wuta ba, ko ba gurunat ba. Eh?
Eh.
Ko ba gurunat ba.
Nukiliya.
Eh?
Nukiliya.
Yo.
Duk da wuta ce.
Duk ba wuta ba ce.
Wuta ce.
Eh?
Wuta ce. Wuta maganin mafaɗaci.
Yo Allah tun da ya wo duniya. Ya wo sirri.
Na'am.
Eh, Allah tun da ya wo duniya, ya wo sirri.
Wanda ya sani ya sani.
Eh, wanda ya sani ya sani. Wanda ya sani ya sani. Wanda ya sani ya sani. Yanzu nan maganar da muke nan yanzu, maganar da muke nan yanzu, kana ji ko? Sai a ce, ah, ya ai ga faɗa can Katsina ta ɓarke. Faɗa ne daga gatari, masassabi, fartanya, adda, takobi, kibiya, bindiga.
To, hada bindiga, na'am.
Eh, kana ji ko?
A sai ma a ce ba ka gani, amma shin wani waje ne take? Sai a kama hannunka, sai a nuna nan ne.